Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin. Za dai ku ji yadda ƙasar ta Faransa ta fara jibge sojojin nata Afirka domin tura su ƙasar ta Nijar domin gwabza yaƙi da kuma dawo da Bazoum kan karagar mulki. Ha kuma zalika, masu sauraro, za dai ku ƙara jin yadda ƙasar ta Nijar ta buƙaci akan cewa za ta maka Najeriya a kotu sakamakon datse mata wutar lantarkin da ta yi. Haka zalika kuma, masu sauraro, za dai ku ƙara jin yadda 'yan Nijar suka ce cewa ba su amince da sojojin ƙasar ta Faransa su koma wani ɓangare a Agadas ba. Sannan kuma za dai ku ƙara jin yadda ƙasar Amurka ita ma dai take neman ƙara tura sojojin nata. Haka kuma zalika za dai ku jadda ƙasar ta Iran tuni da ta amince da sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar. Haka kuma zalika za dai ku ƙara jin a ƙasar ta Najeriya irin yadda ambaliyar ruwa ya kife da mutane akalla sama da mutum 10 a jihar Adamawa. Sannan kuma dai za ku ƙara jin yadda kwale-kwale ya sake kifewa da mutum sama da mutum 20 a jihar ta Naija. Dai kuma sauran wasu ingantattun rahotanni masu tushe da kuma asali da suke fitowa kai tsaye da ƙasar ta Najeriya da kuma wasu yankuna na Afirka. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, shin kuna son ƙasar ta Faransa ta samu nasara akan sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar domin dawo da Bazoum kan karagar mulki, ko kuma a'a kuna son sojoji da su ci gaba da mulki a ƙasar ta Nijar? Shin masu sauraro, kuna son sojoji su ci gaba da mulki a ƙasar ta Nijar, ko kuma a'a kuna so Bazoum ya ci gaba a dawo da Bazoum ya ci gaba da mulki a ƙasar ta Nijar? Sai dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashin mu na comment. Da dai cikakkun
Shugabannin mulkin soji na jamhuriyar Nijar sun zargi Faransa da fara jibge makaman yaƙi a ƙasashen da ke makwabtaka da Nijar domin ci gaba da shirya da Faransan za ta afko musu. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun sojojin Nijar Kanal Ahmadu Abdurrahman ya fitar, ya ce tuni Faransa ta jibge jiragen yaƙi na soji da motoci masu silke wajen 40 a ƙasashen Cote d'Ivoire da Benin. Kanal Abdurrahman ya ce waɗannan ƙasashe da ke cikin ƙungiyar ECOWAS ne ke baiwa Faransa damar murmura ƙarfin da za ta afkawa Nijar bisa sahalewar ECOWAS. Sojojin na Nijar dai sun sha nana ta cewa za su kare ƙasarsu idan har aka yi yunƙurin kai musu hari. To sai dai ba su faɗi haka ba a wannan sanarwa da suka fitar a ranar Asabar. Dangantaka tsakanin Faransa da Nijar ta yi tsami bayan da mahukunta a birnin Paris suka kafe kai da fata cewa ba su amince da wata gwamnati a Nijar ba idan ba gwamnatin shugaba Bazoum Mohammed.
Faransa da abin da ta kira jan kafa wajen janye sojojinta daga ƙasar. A wata sanarwa da sojin da suka yi juyin mulki suka fitar, sun ce har yanzu babu alama ko kuma shirin janye dakarun da aka cimma a farkon wata na tsakaninsu da wato kwamandan Faransa a yankin Sahel. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta zargi Faransa da tura sojoji da kayan yaki a wasu ƙasashen yammacin Afirka da ke makwabtaka da ƙasar, ƙarƙashin shirin amfani da ƙarfin soji idan duk wata hanyar amfani da kafar diplomasiya ta citira. Dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ta yi tsami bayan Faransa ta nuna goyon baya ga hambararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Yulin da ya gabata. A cikin sanarwar da kakakin gwamnatin sojin ƙasar Manjo Ahmadu Abdulrahman ya fitar, ta ce Faransa ta tura da jiragen saman yaƙi da jiragen sama masu saukar ungulu da motocin silki zuwa ƙasar Cote d'Ivoire da jamhuriyar Benin. Sanar ta kuma yi ikirarin cewa akwai wasu kayan yaƙi da za a tura zuwa Senegal. A baya-bayan nan ne dai gwamnatin sojin Nijar ɗin ta soke yarjejeniyoyin haɗin gwiwa na soji da Faransa, wadda take da sojoji kusan 1,500 a cikin ƙasar a ƙarƙashin shirin yaƙi da mayaƙa masu ikirarin jihadi. A yanzu gwamnatin sojin Nijar ta ce sojojin Faransa na cikin ƙasar ne ba kan ƙa'ida ba. Sai dai wata majiya a ma'aikatar tsaron Faransa ta faɗa wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa sojojin Faransa na tattaunawa da gwamnatin sojin Nijar ɗin akan batun janyewar dakarunta daga ƙasar. An dai riƙa zanga-zangar nuna ƙin jinin sojojin Faransa a wajen sansanin sojin ƙasar da ke kusa da birnin Yamai tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi.
Firayim Ministan Jamhuriyar Nijar Ali Muhammad Zain ya gana da jakadan ƙasar Iran a birnin Yamai. Ganawar da ta zo a wani lokaci da ƙasashe ke ci gaba da nuna matsin lamba ga gwamnatin sojin ƙasar na ganin ta dawo da mulkin ga hannun farar hula ƙarƙashin jagorancin Bazoum Muhammad, wadda sojojin suka hamɓarar.
Jakadan Iran a ƙasar ta Nijar, Medis Khodust, da babbar murya yana mai yabawa da daɗaɗɗiyar da jamhuriyar Nijar, tare da bayyana cewa Iran za ta ci gaba da wato kawo nata gudunmawar ga ƙasar ta Nijar a kowane lokaci. Sannan jakadan a ƙarshe yana mai yabawa da ci gaban da aka samu a fannonin da suka jibanci kiwon lafiya da ilimi da kimiyya da sufuri da dai sauransu tsakanin ƙasashen biyu.
Jaridar The Tageszeitung ta ce damammaki ga taron koli kan sauyin yanayi. Shugabannin Afirka sun ɗaga murya gabanin babban taron sauyin yanayi na duniya domin samun sauyi zuwa ga makamashi mara gurɓata yanayi. Sai dai ƙasashe masu cigaba masana'antu ya kamata su cika alkawari. Jaridar Frankfurter Allgemeine Zeitung kuwa cewa ta yi kashi 4 cikin 100 ne kacal ƙasashen Afirka suke fitarwa na hayaƙin masana'antu. Ƙasashe da dama na nahiyar suna son magance matsalolin sauyin yanayi, sai dai suna buƙatar taimako. Ita kuwa Süddeutsche Zeitung ta ce gudunmawar Afirka ga ɗumamar duniya bai taka kara ya karya ba, amma kuma ita ce tafi jin raɗaɗin abin da ke faruwa. A don haka yanzu tana son zama jagaba wajen sauyin dabarun makamashi mai tsafta. Dukkanin jaridun dai sun yi tufakin cewa taron sauyin yanayin yana son aikewa da sako cewa ƙasashen Afirka na son taka muhimmiyar rawa a muhawarar sauyin yanayi na duniya, ba kawai a matsayin nahiyar da ke shan wahalar ɗumamar duniya ba, amma a matsayin wacce za ta ba da gagarumar gudunmawa wadda kuma ke da damammaki na kawo sauyin makamashi mai tsafta mara gurɓata muhalli. Akan haka ne ma shugaban Kenya William Ruto mai masaukin baki ya ce kudurin taron Nairobi zai zama ginshikin samar da matsaya guda ta ƙasashen Afirka a tattaunawar sauyin yanayi da za a yi a taron COP28 da sauran tarurrukan da za su biyo baya. Tsawon lokaci shugaban na Kenya yake laliban hanyoyin makamashi mai tsafta ga ƙasarsa, inda ya nuni da albarkar hasken rana da iska da faɗin ƙasa mai yalwa ga kuma ma'aikata matasa masu jini a jika. Wannan dai fa'ida ce wadda ƙasashe da dama na Afirka suke da ita. Da haka ƙasashen na Afirka za su iya cimma matsaya kan ƙudurinsu na haɓaka sabbin dabarun makamashi nan da shekara ta 2030. Ko da yake har yanzu akwai matsin lamba daga wasu ƙasashe kamar Najeriya da Senegal waɗanda ke son ci gaba da amfani da makamashin fetur da dangoginsa. A ƙudurin da suka ɗauka a ƙarshen taron sauyin yanayin, daukacin ƙasashen na Afirka sun buƙaci samun tallafi domin faɗaɗa shirinsu na sabbin dabarun makamashi da matakan kariya na jurewa tasirin sauyin yanayi. Lamarin da shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce abin la'akari ne ƙwarai. Kamar da shi ma sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi amfani da taron wajen ƙara jan hankalin ƙasashe masu cigaba masana'antu game da nauyin da ya rataya a wuyansu. Ya ce sabbin dabarun makamashi na iya zama abin al'ajabi mai tasiri a Afirka, amma sai an taimaka da kuɗaɗe musamman ƙasashen G20 masu arzikin masana'antu na duniya. Jaridar Neue Zürcher Zeitung da Frankfurter Allgemeine Zeitung sun yi tsokaci kan juyin mulki a Afirka tare da tambayar shi me yake faruwa da Afirka. Juyin mulki tara cikin shekaru 3. Suka ce juyin mulki ya dawo Afirka da dalilai mabambanta. A watan Yuli an yi juyin mulki a Nijar, bayan makonni kuma aka yi a Gabon. Yayin da a Nijar sojoji suka togaciya da rashin tsaro wajen juyin mulki. A Gabon kawar da mulkin kaka gida ne na iyali guda Ali Bongo. Frankfurter Allgemeine Zeitung ta ce bayan ja'in ja da kai ruwa rana, Faransa za ta janye wasu daga cikin sojojinta ta mai da su Chadi. Jarida ta ce a yanzu Faransa na tattauna janye sojojin salin alin daga Nijar, a cewar ma'aikatar tsaron Faransa a birnin Paris. Sai dai kuma a waje guda tana ci gaba da jaddada cewa gwamnatin mulkin sojin haramtacciya ce. Tana nan akan bakanta na dawo da Bazoum Muhammad, zababben shugaba da aka zaba na demokradiyya.
An dai samu hatsarin ruwa a ƙasar ta Najeriya, aƙalla mutum sama da 24 ne galibinsu manoma suka mutu yayin da wasu da dama suka ɓace a lokacin da wani kwale-kwale ɗauke da fasinjoji kifi a garin Bajibo da ke ƙaramar hukumar Mokwa da ke jihar Neja a arewa ta tsakiyar ƙasar ta Najeriya. Lamarin ya faru ne dai da safiyar yau Lahadi. Rahoton na cewa fasinjojin kwale-kwalen sun fito ne daga garuruwan Gajudu, Ekwa da kuma 'yan Kadai. Sai kuma Allah ya sanya ajalinsu a nan yayin da aka tsinci gawan sama da mutum 24 nan take sun mutu. Har yanzu dai ana ci gaba da tsintan sauran gawarwakin. Haka zalika a can jihar ta Adamawa nan ma dai an samu hatsarin kwale-kwalen yayin da mutum sama da mutum 10 ne dai suka mutu a hatsarin jirgin ruwa. Tabbas a cikin 'yan damunan nan dai ana dan fama da mutuwa da kuma hatsarin kwale-kwale a ƙasar ta Najeriya. Duba da yadda kogi sun riga da sun tumbatsa, kuma galibin su dai manoma ne waɗanda suke tsallaka kogi domin zuwa gurin amfanin gonakinsu.